Akwai bayani sosai da 'yan uwa suke neman mu yi akan maganan wannan babban bala'i da yake samun duniya baki ɗaya na corona. To abin da zan ce farko, mu a nan Kaduna, alhamdulillah, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a yadda muke tafa'ul, ma'ana kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu tsammanin akwai wani ɗan Kaduna da ya shafi wannan ciwon, ba da shi, babu shi, sai dai wanda ya shigo da shi. Ko da yake shugabanmu ya samu wannan ciwon, Allah ya ba shi lafiya, amma kaga shi ma ya shigo da shi ne daga wani wuri, ba shi ne ke da ɗan Kaduna ba. Ma'ana Allah ya tsare wannan garin namu na Kaduna da kuma wasu garuruwa a arewa da yawa wanda Allah ya kare su. Babbar inda fitinar take, waɗanda suke zuwa da wannan ciwon daga wasu wurare. Wannan gwamnati, alhamdulillah, abin da za mu ce ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, sai mu yi mata kyakkyawan yabo da addu'a akan abin da ta yi na ɗaukan mataki na farko na kare mutane a gida, domin kar mu je mu yi cakuɗanya da waɗanda suke da ciwon sai mu ɗauka. Domin an ce ciwon yana da sauran ɗauka, yana shiga da wuri. In ka je za ka ga dandanan ka shafa ma wani. To sai gwamna ya ɗauki mataki mai kyau, alhamdulillah, kowa ya zauna a gida, kuma mutane sun bi wannan dokoki, an zauna, gashi an daƙile yaduwar abin. Wannan abu ne wanda yake muna farin ciki da shi, muna jin daɗi, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. To amma babban abin da jama'a suke ta kuka a kan shi har yanzu, an san hukuma tana kallon matsalar da za ta iya shafar al'ummarta. Duk abin da zai jawo matsala a samu ciwo, to dole ne hukuma mai hankali, mai lura, mai zurfin tunani ta yi babban tunani tun da wuri domin ta kare al'ummarta daga fadawa cikin wannan matsala. Lallai hakika akwai matakai da yawa da aka ɗauka akan abin da ya shafi kasuwanci da sauransu don a kare al'umma daga fadawa cikin wannan musiba. Amma abin da 'yan kasuwa suke roƙo har yanzu, gwamnati ta kalli matsalolin da ake ciki saboda sha'anin rayuwa, saboda sha'anin rayuwa. Wannan abin nan tallafi da gwamnati take bayarwa, a gaskiyar magana baya zuwa hannun mutane, baya zuwa hannun mutane. In ma ya je, to ya je can wurin wasu 'yan tsirarun da aka ba su aikin. To don haka ya kamata gwamnati ta kalli ainihin matsalan mutane. Ita yunwa ba ta da abin nan, kamar yadda wasu mutane su sha, ba a yi mata lahaula. Yunwa ba a yi mata lahaula wala quwwata illa billah, ba a yi mata rubutu ta sha. Dole idan yunwa ta matsa mutum zai iya kaiwa matakin da ba san shi ba, zai iya yin wani abu wanda ba daidai ba. To don haka gwamnati ta kalli zarafin 'yan kasuwa, ta duba cikin basira, cikin abubuwa da an san tana ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Amma muna roƙo gwamnati ta kalli matsalar 'yan kasuwa, ta duba sosai, ta ga abubuwan da ya kamata a yi. Da ana ganin an ba da kwana 2, to kuma kwana 2 gashi an sake toshewa, an ce kwana 1, sai kuma an tsallaka zuwa Asabar. To kaga ya kamata dai a duba, dai a duba abin da roƙon 'yan kasuwa suke, a roƙi gwamnati ta kalli matsalar su. Ba fa abinci a gida, ba abinci fa, ba abinci. Gwamnati ta duba, kuma in an taho rabon abincin a tsaya a duba a ga yadda ya kamata mutane su samu wannan abin. To muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa an dace. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, bismillah.